Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mu zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku samu kuɗaɗe online ba tare da kun sha wahala ba. So wannan hanya tana da matuƙar amfani, na tabbata dan uwa za ta burge ka, domin wannan hanyar ana samun kuɗaɗe ta hanya biyu. So kana samun kuɗaɗe ta inviting din mutane, sannan kuma kana samun kuɗaɗe ta a downloading din wasu application. So wannan hanyar na tabbata dan uwa za ta burge ka, domin wannan hanyar tana da matuƙar amfani, ya kamata ka bi ta domin ganin ka samu kuɗaɗen kashewa. So insha Allah dan uwa za mu nuna maka hanyar. Domin ganin wannan hanyar, mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, da Allah muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Mana Ruwan TV, da Allah muna roƙo ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa. Kuna danna ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani kar da haka. Mun gode, mun gode. Mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu yi amfani da wani application ne kai tsaye. Wannan application kana gayyata mutane za su baka coins ne, za su ringa baka coins ne. Da zarar ya kai adadin withdraw, kai tsaye za ka yi withdraw din shi a PayPal account ɗinka. So kasancewar a waɗansu ba sa da PayPal account, ya kamata dan uwa idan baka da PayPal account ka shiga YouTube ka yi searching yanda ake buɗe PayPal account a Nigeria. Kai tsaye za su baka, ka kalla, ka je ka buɗe, ka yi amfani da PayPal account. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So za mu aje muku link din wannan application a description, ku je ku yi downloading din shi. Da haka mu link din mu yana WhatsApp, kai tsaye za mu shiga WhatsApp domin ganin mun shiga application din ba tare da mun sha wahala ba. Okay, so kai tsaye za mu je mu shiga WhatsApp din mu kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, wannan shine WhatsApp din mu, yana buɗe muna fuska kamar haka. Za mu zo mu shiga wannan a link din. Kamar yadda kuke gani, wannan shine link din. Kai tsaye muna zuwa sai mu taɓa link din. Muna taɓa link din zai kai mu Play Store. Yana kai Play Store zai ce mu download na application din. Ok, so mu da ke mun riga mai downloading application din, dan uwa idan baka yi downloading din shi ba, kai tsaye kana zuwa sai ka install din shi. Kana install din shi, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. So bayan ya nuna maka wannan fuskar, sai ka zo ka taba wannan ya alamar ta open. Ok, so kana taba wannan ya alamar ta open, kai tsaye zai buɗe maka wannan fuskar. So bayan ya buɗe maka wannan fuskar, dan uwa zaka dan jira ya nuna maka next nan gurin, sai ka danna next. Kana danna next zai ƙara searching ya nuna maka next, sannan sai ka danna next. Kan duka bayanai ne na yadda zaka withdraw din shi zuwa PayPal account ɗinka kamar yadda kake gani. Da haka sai mu danna next. Muna danna next kuma za mu dan jira, zai ƙara nuna muna next. Kai tsaye sai mu danna next. Muna danna next zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu zai kawo mu inda za mu sa lambar a wayar mu kamar yadda kuke gani. Da haka tsaye idan za ka sa lambar wayar ka, ka sa country code ɗinka, ko kuma ka sa lambar ka, direct lambar ka wadda za ka yi amfani da ita. Da haka kai tsaye bar mu sa lambar wayar mu wadda za mu yi amfani da ita. Okay, ka muna saka ta kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce lambar wayar mu wadda za mu yi amfani da ita kamar yadda kuke gani. So muna saka kamar haka, kai tsaye abin da za mu yi sai mu zo nan guraren duk mai musu tick tick kamar yadda kuke gani. Okay, so za mu sa musu wannan alama duka, za mu sa musu wannan alama. Bayan mun gama musu tick, za mu zo mu saka referral code din mu nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Nan ƙasan gabaki ɗaya za mu zo mu sa referral code din mu. Referral code din mu shine wa za mu sa kamar haka 53, sannan kuma za mu sa 36 64. So kamar yadda kuke gani, wannan shine referral code din mu wanda za mu yi amfani da shi, kuma shine za ku yi amfani da shi. Za mu aje muku shi ma a description, kai tsaye kuma ku yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Da haka abin da za mu yi sai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta receiving bonus, kai tsaye sai mu taɓa shi. Abin burgewa da wannan hanyar, kai tsaye kana danna receiving bonus za su baka 50 coins kyauta kenan, za su baka bonus na 50 coins. Shi kuma wanda ya gayyace ka, kai tsaye za su bashi 20 coins kyauta wanda zai amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, sun ce za su turo mana verification code, har sun riga sun turo shi, gashi nan kai tsaye yayi auto ya gaba da searching. Da haka kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu zai je ya yi muna rijistan. Kai tsaye bayan ya gama muna rijistan za mu shiga rijistan ku gani kamar yadda kuke gani. Ok, so kamar yadda kuke gani, har mun riga mun kammala rijista. Wannan application baya da wayan rijista. So muna kammalawa kamar haka. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye abin da za ka yi da farko, za ka zo ne nan gurin da aka rubuta nan ya alama ta setting, sai ka taba ta. So kana taba ta, kai tsaye za ka ga wurin da aka rubuta PayPal account. So kana zuwa nan gurin da aka rubuta PayPal account, kai tsaye sai ka taba shi. So bayan ka taba shi, abin da za ka yi sai ka saka email ɗinka na PayPal account ɗinka kamar yadda kuke gani kamar haka. So muna zuwa kai tsaye bari mu saka email ɗinmu kamar yadda kuke gani, gashi nan email ɗinmu ya bayyana na PayPal account. Kai tsaye sai mu zo mu danna update nan kamar yadda kuke gani. So muna danna update, kai tsaye za ku ga ya nuna muna your email chance successful kamar yadda kuke gani, ya riga ya yi. Don haka idan muka tara coins ɗin mu, kai tsaye abin da za mu yi, za mu zo nan ɗaya kawai inda suka rubuta get money. Kai tsaye muna taɓa get money, kai tsaye zai withdraw, amma yanzu ba zai withdraw ba.
Gashi nan kamar yadda kuke gani ya ce "Unable to withdraw, please try again later." So abin da yasa ba zai ba kai tsaye, saboda ba mu da komi a cikin wannan application din. Da haka sai mun yi aikin da suke so, mun gayyaci mutane, mutane sun rijista, kai tsaye idan muka samu za su ba mu dama mu yi withdraw. Da haka mun riga mun cike komai da komai. Idan muka dawo nan wannan alama ta home, muna dawo wannan alama ta home, idan kuka duba nan gurin za ku ga sun ce share. So kana yin share, kai tsaye link ɗinka zai bayyana a can inda ka yi share ɗin shi. Misali, bari mu zo mu taɓa kamar haka. So muna taɓa, kai tsaye zai kai mu inda za mu yi share ɗin shi zuwa WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media wanda muke yi, kamar yadda kuke gani ga sunan. So muna yin share ɗin shi, kai tsaye za ku ga, misali bari mu shiga a Telegram ko kuma WhatsApp mu yi share ɗin shi. So muna yin share ɗin shi, kai tsaye za ku ga a bari mu shiga Telegram. Oh, ina Telegram ɗin mu yake? Okay. Oh, bari mu duba mu gani. Okay. Yawa, kamar yadda kuke gani ga Telegram din. Muna shiga Telegram din mu, kai tsaye za mu zo mu nemi inda za mu share din shi. Misali, bari mu shiga wannan channel din tamu. So muna share din shi, kai tsaye za ku ga ga code din mu nan ya bayyana, sannan kuma ga link din mu ya bayyana. Da haka shine za duk wanda ya downloading ya yi sa wannan code din, kai tsaye za su ba mu wannan kyautar ta 20 coins. Da haka da su ne za mu yi amfani idan muka tara mu yi withdraw ba tare da mun sha wahala ba. Da haka wannan application yana da matuƙar amfani. So za mu zo mu yi log out, mu saka a wancan application, za mu saka register mu ta farko wadda muka yi amfani da ita. Da haka sai mu zo mu taɓa log out. So muna taɓa log out kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu danna mu jira ya gama, sai mu je next. Okay, so muna zuwa next, za mu jira ya gama yan sakonkunan nan, sai mu je kuma next. Ok, so muna ƙara zuwa next, za mu ɗan jira kuma ya gama wannan sakan 4 ɗin. Yana gama shi, kai tsaye sai mu ƙara danna next. So muna danna next, kai tsaye sai mu saka a rijistar wadda muka yi farko. So muna saka kamar inda kuke gani kamar haka, sai mu zo mu saka wannan referral code ɗin da muka yi amfani da shi, ko kuma kai tsaye mu je receiving tun da mun riga mun rijista ne farko. So kai tsaye bayan ya mun dan jira na mintuttuka ya wuce da mu. Okay, sun ce sai mun sa referral code ɗin nan saboda yanayi na abun nan. So bari mu saka mu gani kamar haka. So bari mu gani. Ok, so muna saka kamar haka kamar yadda kuke gani, sai mu danna next. Za mu dan jira ya gama wa'annan sakankunan. So bayan ya gama wa'annan sakankunan, kai tsaye sai mu danna log in. Muna danna, kai tsaye zai wuce da mu. Ok, da Allah ku dan yi haƙuri, kasancewar sun ba mu sakunkuna kusan 1000 kafin mu yi uploading din wannan, kafin mu yi log in wannan account din namu. Shi yasa muka tsinke, muka yi editing, muka cire bakin inda ya ja mu da tsawo, muka aza muku inda muka kawo yanzu. So kamar yadda kuke gani, ga hannun mun yi log in din account din mu. Idan kun kula nan muna da coins 80 kamar yadda kuke gani. So a haka idan muna gayyatar mutane kuma muna yin waɗansu ayyuka da suka samu cikin wannan application, kai tsaye zaka ga suna ƙara mana coins. Idan kai adadin withdraw, kai tsaye za mu zo mu taɓa wajen AE ɗin nan kamar yadda kuke gani ga ta nan. So muna taɓa, kai tsaye za ku ga sun rubuta "Get money" kamar yadda kuke gani nan ƙasa. Okay, so muna taɓa get money, kai tsaye za ku ga sun muna withdraw din kuɗin mu zuwa account din mu na PayPal ba tare da matsala ba. So dama already mun riga mun jona account ɗinmu na PayPal. Idan kuka duba nan za ku ga kai tsaye mun riga mun jona din shi, sai dai idan muna buƙatar ƙara yin join din shi mu yi join din shi, amma mun riga mun join din shi ba tare da wata matsala ba. Da haka duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya ƙaru. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.